Mutum na biyu da za mu jinjina masa shine ɗan majalisa na Reps mai wakiltar Billiri Balanga, ina jin Ali Isa Jesi, Honorable Ali Isa Jesi. Wannan bawan Allah shekaran jiya ya kira ni a waya, ya mun gaisuwar abin nan rahin lafiyar mamata. Bayan ya mun gaisuwa, ya ce min to akwai wani tallafi da ya ware zai yi, kuma ya ware ni ya ban mutum 20 akan wannan tallafin. Kuma tallafin ba wani abu ne, wani kati ne za a bayar kamar ATM. Za ka je ka banki, kowanne banki, da PIN ɗin da aka baka, ka cire ₦20,000. Allah ya saka masa da alheri, domin 20,000, na rantse da Allah, kusan miliyan 20 ce a wani zamanin yanzu. Kuma da muka tahi muka yi shawarwari da basu bayan Allah, na nemi shawararsa cewa to mutum 20 ɗin nan ina so in mai da su mutum 40 saboda yanayin da ake ciki. Ma'ana kowanne mutum ɗaya mu goya masa mutum ɗaya na alheri wanda za su tafi aljanna tare da shi. Idan ya karɓo 20,000, sai ya ware 10, sai ya ba wa ɗan uwansa, a rage wannan raɗaɗin aƙalla ko na wannan lokacin. Kuma ya amince. Daga ƙarshe muka ƙara shawara cewa to fa wanda za su je su karɓo kuɗin nan suna da zirga-zirga, suna da kaza, za su hau a taɓa, za su yi waye. A'a, a yi 60-40, su su ɗauki 12,000 su ba waɗancan dubu takwas takwas, tunda su kawai kiran mutum za a yi a bashi. Kuma al'umma da waɗanda ne shawara da su suka amince aka yi haka. Don haka wannan kuɗi, Honorable Ali Isa Jesi, ka ji da kyau, mutum 40 suka amfana. To ba wannan ne abin da zai burge ka ba. Abin da zai burge ka shine ya faɗa min cewa mutum 5,000 ya yi wa wannan abun. Local government ɗinsa Billiri Balanga mutum 3,000 ya basu. Other local government guda tara, duk da ba federal constituency ɗinsa ba ne, amma wallahi mutum 2,000 ya basu. Da na sa wani ɗan ƙididdigar kuɗi, na ce lissafa min kuɗin nan, ka san mu ba mu san kuɗi ba, aya da hadisi muka sani. Ya ce naira miliyan 100 ne cuf, miliyan 100. Yanzu don Allah, yanda Honorable Isa Jesi ya yi haka, da ɗan majalisa wane zai haka, minista wane zai haka, wane parastatal, shugaban parastatal kaza zai yi haka, wane ne zai yi haka, don Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu sauƙi. In wane ya ɗanɗana, wane a dalilin wane zai ɗanɗana shi ma. Yanzu iyalan waɗannan mutanen in ba su da abin girka, za su ci a wannan ranar ko ba za su ci ba? Za su ci. Idan wani ɗan kasuwa ya haka, wane ya haka, na rantsi da Allah za mu samu sauƙi. Da haka Honorable, muna godiya da wannan karamci da kai mana, Allah ya saka ma da alheri. Kuma al'ummar masallaci da wanda suka ba wannan taimako sun ji daɗi tun daga yanayin yadda fuskar kowa take annashuwa, alamu ne na nuna an ji daɗin wannan al'amari. Kuma ya ce su ajiye katin, wani bugu da ƙari in ji 'yan ƙwallo, wai daɗi kan daɗi kunama ta harbi gyambo, daɗi kan daɗi mun mutu mun shiga aljanna. Ya ce su ajiye katin, akwai yiwuwar dama ta ƙara tasowa, za su ƙara zuwa ATM. Sun dinga zuwa ATM suna cire 20 20 20 20 20. Saboda haka ku ji da kyau, in ka je ka yadda katin ka, to shikenan. Wani ya kira ni daga cikin wanda aka ba, ya ce ai malam, fulo na na ɗaga, na tafi can inda ba za a san da hibo, wallahi na je na soka na aji. Na ce masha Allah. Jama'a, ana cikin wani yanayi, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo mana sauƙi.